Kinga, ki kwantar da hankalinki, idan na je ba daɗewa zan yi ba, zan dawo.
Kada ka manta, ba kai kaɗai kake business a garin nan ba. Akwai waɗanda suka fi ka iya business. Amma suna kula da matansu. Ni kawai ka mai da ni ko a cikin gidan nan?
To ki haƙuri. In na je ba daɗewa zan yi ba, zan dawo. Kin gane?
Kar ka manta, kullum idan ka fita daga cikin gidan nan ba ka dawowa sai ƙarfe 12 dare. Yau ne kaɗai ka dawo da wuri, kuma yau dawowan ma da kai da wuri. Da ma baka dawo ba dan shi ɗaya ne.
To na ji, amma na ce miki ba daɗewa zan yi ba ko? Kinga, ki kwantar da hankalinki, idan na je ba daɗewa zan yi ba, zan dawo.
Kada ka manta, ba kai kaɗai kake business a garin nan ba. Akwai waɗanda suka fi ka iya business. Amma suna kula da matansu. Ni kawai ka mai da ni ko a cikin gidan nan?
To ki haƙuri. In na je ba daɗewa zan yi ba, zan dawo. Kin gane?
Kar ka manta, kullum idan ka fita daga cikin gidan nan ba ka dawowa sai ƙarfe 12 dare. Yau ne kaɗai ka dawo da wuri, kuma yau dawowan ma da kai da wuri. Da ma baka dawo ba dan shi ɗaya ne.
To na ji, amma na ce miki ba daɗewa zan yi ba ko?
Wannan wani irin salloli kake yi hakan nan ne?
Wallahi na dan harɗa sallolin ne saboda ban yi azahar ba, ban yi la'asar ba, kuma yanzu an zo an yi magariba ban yi ba, ga kuma isha'i ta zo, shine nake son haɗa an buge gaba ɗaya.
Ashe Bashir, rashin damuwar ba iya kaina kawai ta tsaya ba, har da tsakaninka da Ubangiji?
Gane hadda batu Allah ba. Babu yanda za a yi mutum ya sallah yana cikin damuwa. Kin gani sai a zo a yi maka ka zo kai sallah ma kuma a zo ka zo ba karɓa ba saboda kana cikin damuwa, kana cikin wasu wasi. Shi sa kawai nake haɗawa gaba ɗaya, in na haɗa na maki gaba ɗaya shikenan, kin ga na gama.
Ina so ka sani, duk abin da ka samu a duniya, a nan duniya za ka bar shi. Sallolin da kake yi da ayyuka na gari, su za su bi ka makwancinka na har abada.
Ya isa, ni ba na son irin waɗannan surutan naki da Allah.
Bashir, hakkina ne fa a kaina, in gaya maka, kula da bautar Allah da kuma hakkina na iyalinka.
Wallahi kina da matsala. Ha! Ya akan neman haƙƙi na za kina neman ki haɗa da Ubangiji.
Bashir kenan. Na yadda ka sa ƙafa ka yi fatali da iyakokin da Ubangijin Allah ya ɗora maka.
To na ji, na ji, shikenan ya isa. Da bari ma kika yi ni na ƙara sallolin ma sai ki mun wa'azin, amma yanzu ki zo kin datse ni. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu akbar.
Farida, wai me yake dami? Kin ga yadda kika yi baƙi, kika lalace, kika rame kamar wanda mayu suke lasa. Ki bari kawai, Husna.
Wallahi ina cikin babban tashin hankali ne.
Me ya firgita miki rayuwa?
Husna, Bashir ne.
Me ya yi miki?
Bai da lokacin kansa, sannan bai da lokacin mahaliccinsa. Tunda ta kai ta kawo ga idan dare yayi yana zuwa ya haɗa salloli, kin ga ko wannan babban bala'i ne. Zamana ya ƙare da shi. Yanzu haka ma ƙauyen mu zan koma, saboda kai ya je ya jawo wani damuwan ya manna mini.
Dan ƙari.
Yanzu haka ma shi nake jira ya dawo.
Kina da gaskiya. Allah ya kyauta. Ni zan koma sai wata rana.
Za ki tafi? Na gaji da kai. Ni wallahi tallahi yau gidan mazan tafi.
Saboda me faru?
To ai ɗan dako ma ya fi kowa sanin hanyar tasha.
To me kuma ne miki?
Wannan kuma matsalar ka ce, amma ni kan yau gidan mu zan koma. Tun ina jin haushinka baka da lokaci na. Yanzu har ta kai ta kawo ga baka da lokacin Allah. Kaga ko ka je ka shafa min masifa da bala'i.
To shi ne dalilin da yasa ki so ki bar gidan kenan.
Eh, zan tafi. Wallahi yau ƙauyen mu zan koma saboda bana so ka jefa ni cikin bala'i.
Ni ba zan jefa ki a cikin bala'i da masifa ba, sai dai in ki zaki jefa kanki a cikin masifa. Amma ni ba na saka mutane a cikin masifa. Kin gani?
Kuma me ka faɗa whatever bar ka gaya maka. Ka ga gane na wallahi tallahi yau sai ƙauyen mu.